أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu kallon da sauraron mu, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai taken Bako na Musamman, wanda in ba manta ba a zama na farko Gafata Malam ya yi mana koyo. Kafin in kai ga nan, a yau ma muna tare da babban bakonmu wanda aka sani da Sheikh, ko kuma in ce Malam Yakubu Yahaya Katsina. Gafata Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Masu kallo, idan kuna tare da mu a zaman da ya gabata, Malam ya ba mu tarihinsu da yanayin yadda karatu ya kasance, duk da dai a taƙaice ne saboda yanayin lokaci. To yau za mu ɗora daga inda muka tsaya akan abin da ya shafi abin da aka fi sanin su da shi, wato Harka Islamiyya. A duk sanda aka ce Malam Yakubu Yahaya Katsina, kowa harka ce za ta fara faɗo masa, wani memba ko kuma wani ɓangare ne na Harka Islamiyya. A wancan zaman Malam ya ɗan taɓo mana kaɗan daga ciki. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Gafata Malam.
Alhamdulillah.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Kuma bayanai an tattaro mana su insha Allah, ni da masu kallo, yadda za mu sha mu ƙoshi.
Insha Allah.
To, gafata To alhamdulillah.
Ma ta sawwaka insha Allah. Insha Allah.
To gafata Malam, kusan duk sanda, na'am, gafata malam, kusan duk wanda ya san ku ya san ku ne a Harka Islamiyya. Duk da a zama na farko kun ɗan taɓa wannan ɓangare ɗin, to amma za mu so a wannan zama ɗin a ɗan buɗe abin kuma mu kai ga insha Allah natija. Abinda za mu so mu ji cewa ita Harka Islamiyya kaman a wace shekara aka fare ta, kuma ya aka yi aka santa, kuma ya aka yi aka haɗu da shugabanta Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. To, farko dai zai wahala in ce gasar da aka fari harka.
Haka.
Amma dai wanda suka gabace mu, suka girme mu a cikin harka ɗin, suna danganta ta irin kaman wajejen 1977. Sadda ta aka bayyanar da ita kenan, tunda
kafin revolution ma na Iran kenan.
Eh, tunda akwai abin da ake ce ma da'awa sirriya.
Haka.
Wanda kama an yi kamar shekara 3 ana kiran mutane ba tare da an bayyana, an fito fili an bayyana inda aka sa gaba ko abin da ake so a yi ba.
Kamar da yadda sunna ta gabata.
Kamar yadda sunna ta gabata ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, an yi da'awa sirriya. To bayan wannan ne, wajejen 1980, to sai aka yi abin da ake ce ma Funtuwa Declaration.
To.
Wannan dai shine abin da su waɗanda suka gabace mu suke faɗa, tun da yake ba ni ban halarci wannan ba.
Haka ne.
Ni na haɗu da harka ne 1985.
Shekara 30 ko 40?
Shekara 50 daidai bana.
Shekara
40, 40 kai, astagfirullah, shekara 40 daidai.
Haka ne.
Eh, shekara 40 daidai bana. Kuma mun haɗu ne a Jami'an Bayero ta Kano lokacin ina ɗalibi.
Eh, wacce aka fi sani da BUK.
BUK fa, Jami'an BUK ta Kano, Bayero University.
Haka.
Kano. To lokacin naje ina ɗalibi. Kuma a daidai lokacin su malam ɗin sun kasance suna yin zagaye zuwa makarantu haka.
To.
Ana haɗuwa da ɗalibai.
Haka ne.
Ana ƙara wato ainihin wayar da kan ɗalibai haka. Tunda dama asalin harkan ta tsiro ne daga jami'a.
Haka ne.
Daga jami'an ABU nan ne kamar tushen ta nan aka fara. Sai ya zama ana da alaƙa da ɗalibai na wurare daban-daban ƙarƙashin ƙungiyar MSS.
Wacce ake son ta ɗalibai.
Yau ta Muslim Brothers, Muslim kai, Student Society, Muslim Student Society.
Haka.
To daga baya kuma sai aka faɗaɗa zuwa ana zuwa ana amfani da wannan forum ɗin, ana kuma isar da saƙon a wurare daban-daban.
Haka ne.
To sai mu aka cin mana a nan lokacin ina ɗalibi, na shekara kaman na tsammanin na shekara ɗaya ma kenan da zuwa. Idan na je jami'an ne 84 na je.
Haka ne.
To nan ne su malam ɗin suka zo suka yi, aka yi gangami da yekuwan cewa su malam za su zo su yi jawabi.
To.
To daga nan dai ne mu dai Allah ya haska mana muka ga cewa to ga Ga hanyar da za a kama inda ana son a taimaki addini. Tun da dama
Ma'ana tun a wannan lokacin an san su malam kenan. Kowa ya san su kamar yadda muka sani a yanzu za su zo akan yi kowa da gangami da.
Eh, san Eh, to da yake ka mujtama'a ne na ɗalibai. A mujtama na ɗalibai malam sanannu ne a daidai lokacin.
Haka ne.
Tun da ma ba a fara fita gari ƙwarai ƙwarai ba.
Musamman ita wannan ƙungiya kenan ta
Musamman ita wannan ƙungiya ɗin. Eh,
SMS, MSS.
eh sosai kuwa.
Haka.
To ta wannan dai a tsakanin ɗalibai dai ma'arufai ne sosai.
Mhm. An san su.
Eh, to wannan gangamin da aka yi ɗin na cikin jami'a ne ai. A jami'ance aka yi gangamin ɗalibai.
Mhm. Na gane, ba a gari ba kenan.
Eh, ba na gari ba.
Haka ne.
Eh, na gari ba na gari ba, na jami'a.
Eh. Haka ne.
Eh,
Masha Allah.
na'am.
Zai kasance kenan a wannan lokacin ne aka haɗu da su malam kuma aka dilmiya cikin hidimar harkar Islamiyya.
Eh, a wannan muka ji wannan kira sai kuma muka tsunduma a ciki.
Haka ne.
Eh, to kuma dai tun sannan dai dai gwargwado gashi nan ta gungurawa.
Haka. Mhm. To misali da suka zo sun bar muku, sun wakilta ku a jami'an ne ko kuwa sun bar muku abin da za ku ɗora a ci gaba da yi ko kuwa kawai sun yi bayani sun tafi ne?
Eh to sun yi bayani ne suka tafi.
Mhm.
Bayan sun yi bayani suka tafi, to dama akwai kuma 'yan uwa wanda dama su ana nan tare da su tuntuni.
Eh.
Su kuma suna bibiya irin waɗannan abubuwa ɗin.
Haka ne. To.
Al misali akwai Malam Abubakar Mujahid.
Eh, shi ma yana biyu kenan a lokacin.
Eh, wannan lokacin su Malam Abubakar Aqil su sun gama ma makaranta lokacin. Su Katsina suka yi abin nan poly, polytechnic.
Okay now. Haka. Eh.
To wani tudu na gangare dai su suka san ya aka yi suka samu inda labarinmu suka cin mana a nan Katsina.
Haka ne. To.
Tun da Katsina ɗin akwai ɗan uwa Malam Zakariya, wanda Zakariya Salisu, wanda shi biyu ken yayi, kuma shi ya riga mu haɗuwa da su malam ɗin.
Eh. Haka. Eh. Haka ne.
To da muka dawo gida muna lalaben wane ne ke da irin wannan tunanin wanda za mu haɗu da shi.
Haka.
To sai Allah ya haɗa mu tare da shi Malam Zakariya Salisu, shi kuma ya saba da su Mujahid, su Abubakar Malam Ibrahim Aqilu da makamantansu, da wani Malam Ashiru.
Mhm. Mm. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Shi ma a lokacin ma lecturer ne shi gaskiya tun da ya gama makaranta ɗin.
Mm. Haka ne.
To sai dai sai zama kamar an haɗu a wannan gun, eh, a nan garin Katsina.
To a nan garin Katsina.
To wannan shine kamar abu na farko wanda aka fara assasa tafiya ɗin.
Haka ne.
To dama kamun lokacin ni ina nawa wa'azuzzuka ɗin.
Mhm.
Eh, ina wa'azuzzuka na.
Tun kafin a haɗu da su malam.
Eh, tun kamun a haɗu da su malam gaskiya ina wa'azuzzuka na.
To.
Na fara riƙe microphone 1900 na tsammanin ko da 80 daidai.
Eh.
Eh, ko da 79 ko da 80 daidai wannan ɗan tsakanin.
To.
Eh, saboda lokacin akwai ƙungiyar da ta kunno kai 78 ta fara wato ainihin maganganu haka da al'ummar ba ta fahimta ba ta gane ba.
Mm. To. Eh.
Kuma suka tayar da shubuhohi da ishkaloli wanda iyayenmu da malamanmu da kakanninmu duk sun tsufa.
To. Allah sarki.
Ba fagensu ba ne, amma alhamdulillah daidai lokacin mu ne daidai da su.
To.
To sai muka zama muna
Ita wannan ƙungiya ɗin kamar Wahabiyanci a yanzu kenan.
Wahabiyanci fa, ƙungiyar Wahabiyawa.
Ok, to su ne tun wancan, a wancan lokacin an fi saninsu da Izala.
Eh, yau an fi saninsu da Izala a lokacin.
Haka ne.
To su ne suka zo suka zo nan garin Katsina na 1978 kenan.
Okay. Eh. Haka.
Suka yi wa'azi a babban masallacin Juma'an Katsina.
To.
Suka yi maganganun da ba su yi ma mutane daɗi ba.
Allah sarki.
To kasantuwar mu matasa daidai lokacin. To sai muka yi yunƙura mu ma mu ba da kariya ga abin da iyayenmu suka rayu, suke rayuwa a kai, suke tafiya a kai, suka fahimta, suke da yaƙini da imani da shi.
Eh. Allah sarki. Abun. Haka ne. Haka ne.
Eh, tun da fahimta ce, magana ce ta fahimta, sai mu ma ba da kariya akan wannan fahimta ɗin.
Eh. Haka ne. Allah sarki.
To sai muka yunƙuro. To wannan lokacin ne na tsammanin kamar 70, 79 zuwa 80 dai wannan ɗan tsakanin dai.
To. Eh.
To daga nan muka fara wa'azuzzuka.
To. Haka da su malam suka zo BUK sai ya zama abin da ake cewa za mu ce yau ko za mu ce ta tadda mu je.
Tuntuɓe, eh, tuntuɓe daɗin gushi. Za mu tarar da mu je mu. Eh, haka ne.
Haka ne.
To sai wani aka yi wani abu haka, ko zan ce mashi faɗuwa daidai da zama ko gam da katar.
Haka. Eh.
Sai zama daidai lokacin 86 kenan.
Eh.
Sai aka yi wani fari haka na rashin ruwa a garin Katsina haka.
La hawla wala quwwata illa.
Sai ana ta fita masallacin Juma'a wurin Wurin sallar roƙon ruwa.
Sallar roƙon ruwa. Haka.
Mu kuma daidai lokacin mun da hutu na irin dogon hutun da akan bayar ɗin nan, kowa ya koma gida irin masu noma da sauransu.
Aha.
An san wannan a wajejen mu. Cewa daidai lokacin irin wajen June haka.
Haka ne. Eh, a marhalar sakandare kenan.
A marhalar sakandire da marhalar jami'a ma duk sukan yi la'akari da wannan.
Oh, har da jami'a suma.
Eh, sai a ba da kamar dogon hutun an da sai a shiga sabon session.
Haka ne. To.
Sabuwar shekara.
Haka ne.
To sai aka yi fari ɗin haka sai zama ina bayyana a masallacin Idi.
Mm.
Sai in ɗan tunatar.
Haka.
Bes abin da nake na sani can da a ƙungiyar da nake ta Fityanul Islam.
Mm. To.
Ya lura ai da kuma abin da na ji na wannan da'awa ɗin.
Eh.
To sai in gwama haka.
To, na da'awar su malam.
Eh yauwa, to sai in gwama sai in riƙa.
To, ita Fityanul Islam ba ta Izala ba ce kenan?
A Fityanul Islam ta 'yan ɗariƙa ce.
Allah sarki.
Eh, asalinta ta 'yan ɗariƙa ce.
Haka.
To sai in gwama.
Mhm.
A hankali a hankali haka to sai ya zama su Fitiyanu ɗin sai ya zama kaman ba su gamsu da irin abubuwan da nake faɗa ba.
Allah sarki.
Suna ganin cewa kaman su layin da suka ɗauka daban, layin da na ɗauka daban.
Eh.
Tun da yanzu na shigo da wasu abubuwan da su ba sa faɗan irin wannan. Dai muka ta samun dai ɗan takon saƙa nan da can haka.
Eh. Eh.
Shi kenan ma dai ke ka san akwai ƙuruciya lokacin.
Eh.
So shi lasisin da aka ba an bani da har ina da lasisi na wa'azi.
To, a garin Katsina, a Katsina State kenan.
Eh, a Katsina, jihar Katsina ba ina da lasisin wa'azi.
Eh. To.
Na cikin masu wa'azin Fitiyanu ɗin ba.
To.
Da na ji haushi shi kenan kawai na zo na ce na zo masallacin Juma'a na ce to wannan lasisin da aka bani domin in wa'azi. Saboda haka sai na yaga na ce to ni izinin Allah ya ishe ni, ba na buƙatar izinin kowa kuma. Tunda Allah ta'ala ce wada'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira, izinin Allah ya ishe ni.
Haka shikenan.
So shi kenan fita ta dai daga Fitiyanu kenan.
Eh. Fitiyanu kenan ya fa.
Shi kenan dai na fidda kaina na yaga abun nan ɗin.
Eh. To.
Saboda ni na ganin abin da ya fi cancanta a yi shine a haɗa kan mutane.
Haka ne.
Ba a tarwatsa ba.
Haka ne.
Yauwa, wannan abin da ya shigo mana ya ba mu dama mu ƙara samun haɗin kai.
Eh, lallai. Tunda ita harka dama ba ta karkata zuwa ga wata ƙungiya ba a lokacin.
Waɗansu ma yauwa, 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 to waɗansu ma cikin Izala ɗin masu sauƙin ra'ayi ma lokacin abin bai zafi da yawa ba.
Eh. Eh.
To suna da ɗan sauƙin ra'ayi, ana iya gaggaisawa da su, ana iya ɗan mu'amala haka.
Haka ne.
Kamun abin ya rikice.
Haka ne.
Ya zama ba a mai gaisawa da wani, ba a ba da aure, ba a yi cin yanka, ba a rufewa a makabarta irin waɗannan abubuwa ɗin.
Haka, eh.
To sai na ga cewa bai kamata a ce an yi baran-baran ba tun wancan lokacin.
Mm. Haka ne.
To sai suka ga cewa gaskiya su ba za su iya haɗuwa da kowa ba. Su kawai tafiya in mutum zai bar Izala ya zo a yi shi da sauransu.
Mm. Sai a tafi in kuma haka bai je nashi.
Eh, yauwa, tun da lokacin ka ga har masallacin Izala ina zuwa in yi sallah.
Mm.
Dan dai a nuna ma. Dan na san wata rana a nan unguwarmu akwai masallacin Izala wanda aka gina haka.
Allah sarki. Eh.
Da gangan na tashi daga gida na tafi na ce bari in je in yi sallah a wajen.
Mm.
Ai da na fito ba wanda ya tanka mani. Mutanen unguwa da la'asar ne, sallar la'asar ce.
Eh.
Mutanen unguwa duk an fiffito irin wata 'yar yara hakan nan haka.
Haka ne, eh.
Da muka wuce mun gaggaisa salamu alaikum. Ai da na fito masallacin ba wanda ya tanka mani.
Ikon Allah. Haka sai ƙila an koma Subhanallah.
Eh, kamar na yi ridda. To, kaga abu na da zafi lokacin.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma kamar yadda na ce maka akwai masu sauƙin kai.
Eh.
Wanda ana iya haɗa su. Akwai Malam Umar Lawal. Muna ce Malam Umar Lawal Masana.
Allah sarki.
Mun yi koyarwa tare da shi a Arabic Teachers College.
Eh.
Malami ne a wajen. Ko kwanan nan mun gaisa da shi yana nan yanzu haka.
Haka. Allah sarki.
To shi yana da sauƙin kai gaskiya, yana da fahimta.
Mhm. Duk da ɗan Izala ɗin ne.
Eh, ɗan Izala ne amma yana da fahimta. Har ma yakan zo nan masallacin Juma'a na Katsina muyi sallah da shi, har ma mu bashi lasifika yayi wa'azi.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Saboda a haɗa kan al'umma.
Eh.
To wannan ni kuma sai ya ja ni ma har zan je masallacin Izala mu ma mu ko da ba su ba mu mai wa'azi amma za mu yi sallah tare da su.
Mm, gaskiya ne. Eh, lallai haka ne.
Saboda a haɗa kan al'umma. Tun wancan lokacin ake fafutukan a ga ya za a yi al'umma kanta ya haɗu.
A haɗa al'ummar musulmi.
Al'ummar musulmi to shi ne.
Haka.
To, to haka aka yi ta yi.
Haka ne.
Hatta na san a lokacin tasbahohinmu tun da dama mun taso gidajen sufaye ne.
Eh. Eh.
Tasbahohinmu duk masu alamomin nan ne.
Eh, mai tutocin abun nan na wazifa ko?
Mai tutocin wazifa ɗin nan ba.
Eh, haka.
To amma saboda mu samu haɗin kai ni sai na cire tutocin na riƙa tafiya haka nan.
Eh. Allah sarki.
Kada in zama ina riƙe da tutan wani ɗan Izala ya gani ya ƙyamaci abin da ake kira.
Eh, lallai haka.
Wallahi sai na cire tutocin.
Allah sarki.
Na batta falan sai daga baya tukun da abubuwa suka ɗan lafa.
Eh, sai aka dawo aka koma abin da aka gada.
Eh, sai aka dawo aka dawo ana riƙewa. Yanzu ka ga bai zama Iskali ba.
Eh, gaskiya ne.
Mutane kowa ma na riƙewa.
Haka ne.
To shi ne.
Haka ne.
Amma na cire tutocin saboda kawai a samu wahada ta al'umma.
Eh, lallai kam.
Eh.
To kuma duk wani abun da ake yi a wannan lokaci ɗin su malam suna Zariya kenan?
Eh, su malam su malam suna Zariya, ni ina Katsina.
Kuma kuna ana Haka ne.
Eh.
Ba wani irtibaɗi a wannan lokaci?
A gaskiya ba wani irtibati dai haka takamaimai, saboda sai dai su wa'annan da na faɗa, Malam Zakariya da shi Malam Ashiru da su Malam Mujahid.
Malam Ibrahim Akil.
Eh, da Malam Ibrahim Akil, su ne suke wasuɗa tsakaninmu haka. Tunda su mutanen Zaria ne, suna zaune a Zaria.
Eh.
Mu kuma muna Katsina. To amma su saboda yaɗa da'awa ɗin sai suka zo Katsina ma suka tare. Sun ma gama makarantar poli amma suka sake dawowa suka ci gaba da yi saboda su yaɗa ita da'awa.
To.
Mutane sun ba da gudunmawa gaskiya.
Ma'ana a Katsina sun ga akwai wajen yi kenan.
Eh, sun ga cewa kaman da'awan da alaman karɓuwa.
Akwai fahimta wajen. Eh, haka.
Sai ya zama shi Malam Zakariya shine wanda yake yin ta'alimomi haka. Ka san akwai ta'alim na wanda 'yan uwa sukan haɗu a karanta ko Riyadus Salihin ko tafsir ko wanda abu haka wanda dai zai ɗan kimtsa mutane ya sassaita su.
To. Eh, wanda ake a masallaci haka. Haka ne. Eh. Haka ne.
To sai ya zama shi yake yi.
Haka ne.
To da yake shi karatunsa galibi ya fi a wajen ɓangaren al'amarin boko, shi malamin makaranta ne.
Haka ne.
Mu kuma muna zuwa muna saurari, muna zauna muna saurari. To sai in aka gama sai a ce to akwai mai ta'aliki ko tambaya.
Eh. Haka ne.
To in na zo na ɗan yi ta'aliki.
Eh.
To wannan ta'alikin dai ni shi ya ja mani. In ɗan yi ta'aliki ai gashi gashi da sauransu.
Eh.
To wannan shi ya ja mani.
Eh.
Kawai sai shi kenan aka ce to ai ma dai ni ya kamata in riƙa yin wannan karatu gashi gashi da sauransu.
Subhanallah.
A na ce a lalle ba ni na cancanta ba. Ba ni da bukatan, ba ni da bukatan in wuce ma kowa gaba.
Eh. Haka.
Eh, wannan ɗabi'a ta ce alhamdulillah, ban san mene ne ba, rauni ne mene ne, ba ni bukatan shiga gaban kowa.
Eh. Haka ne. Haka ne. Haka.
Tun da ba nan aka fara ba.
Eh.
Tun muna Eh, kamar misali a lokacin da muke Arbites College ai a ajinmu akwai monitan aji da mataimakinsa.
An yi su Fityana a baya. An yi. Eh, ƙwarai kuwa. Eh.
Monitan aji ɗan Katsina, mataimakinsa ɗan Zaria.
To. To.
Lokacin ba a ƙirƙiri Katsina State ɗin ba ma.
Eh, ah, lokacin ana Kaduna.
Muna 70, 79, 83 kenan.
To.
Daidai wannan lokacin. Ita ko ai kaga Katsina 87 muna jami'a aka ƙirƙire ta.
Eh. Aka ƙirƙiri Katsina State. Eh.
Eh, to shi kenan shi monitan sai ya ga cewa irin mubahasa, irin karatu da ake ko a ƙarin bayani ko ta'aliki ko wannan, sai ya ga cewa shi ba zai iya wannan aiki ɗin ba.
Eh. To. Eh, eh.
Sai ce in zo in ci gaba da yin monitor. Nace gaskiya ni ba zan yi monitor ba, ban wuce ma kowa gaba, ta kaina nake.
Shi kenan fa.
Wani shekarar da muka dawo sai na iske ya ɗauke teburinsa ya maida can ƙarshen layi, ni kuma ya ɗauki nawa ya kawo shi farkon layi ya ajiye.
Eh. Kamar yadda aka san dama monitor shine a farko ana shigowa.
Farko ana shigowa monitor ne.
Eh, lallai.
Su kuma 'yan aji duk sai suka ba shi haɗin kai suka ce eh, haka haka yayi, haka yayi. To shi kenan sai ala dole kowa da teburinsa da abin da ake ce ma desk.
Ikon Allah. Dama tun a wancan lokacin kowa da teburinsa kenan. Ba na haka, eh.
Eh, wanda za a buɗa ga a sa littattafai kuma a rufa a yi rubutu.
An rufe, eh, kowa da nashi kaɗai.
Kowa da nasa da kujerarsa daban.
Eh.
To sai na karɓa dai gaskiya dan dole ba yadda na iya.
Allah sarki. Haka ne.
Amma shi mataimakin ɗan Zaria ya ci gaba da zama mataimaki, shi yana nan Malam Isaac Ibrahim Dikko, yanzu alƙali ne.
Mataimaki, eh.
Ko da yake ya ce mun ya ritaya yanzu.
Haka. Allah sarki.
Eh, to haka.
Ana tare dai har yanzu ana gaisawa.
Eh, ana tare ana gaggaisawa ana zumunci sosai kuwa.
Haka ne, eh.
Haka kuma lokacin muna Kaduna State, muna ƙarƙashin Kaduna State shi ma akwai ƙungiyar ɗalibai 'yan Kaduna State.
Eh. To.
To muna halartan tarurruka. To shi ma sai suka na zo ina ta'aliki ko ina ƙarin bayani haka.
Eh. Eh.
Sai da aka zo zaɓen shekara da ta dawo aka ce za a yi zaɓe, sai aka ce ni aka zaɓa kuma ni ne zan jagoranci ƙungiyar ɗalibai ɗin. Na ce atafau, suka ce atafau. Aka kafe.
Kenan. Can ga monitor nan kuma ga.
Ba na son, ba na son in wuce ma kowa, ba na son hatta na sallah ba ni buƙata a sa ni gaba in yi sallah, wallahi ba ni buƙata.
Allah sarki.
Haka ni Allah ya yi, ban sani ba ko ragwanci ne ko gazawa ce daga ɓangare na ni, ban sani ba dai ba ni dai so.
A lokacin da wasu suke nema kenan.
Wallahi ba ni buƙata.
Haka ne. Da yawa abubuwan da mutum yake nema sun fi bashi wahala. Abin da kuma baya so sai su yi ta neman sa.
To shi ɗin ne ba. To, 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 to lallai dai kam. To dole suka danƙara min neman su na shekara guda.
Hmm.
Ƙungiyar 'yan Kaduna State.
Eh, a wancan lokacin wanda ya haɗa har da Katsina.
Ɗalibai 'yan Kaduna State. Eh, Katsina lokacin ana akwai Katsina a ciki.
Eh, haka ne.
To haka kuma lokacin da aka yi zaɓen shugaban ɗalibai.
A sakandare kenan.
Na makarantar Arabic Teachers College lokacin da za mu fita.
To.
To sai ya zama na an kai sunan mu mu biyu, da ni da Malam Yakubu Musa, shugaban Izala na Katsina.
To.
Eh, mun zo ajin ƙarshe, 'yan ƙarshe za su tafi, mu kuma za mu shiga aji huɗu kenan.
A matakin sakandare kenan?
Matakin sakandare kenan.
Haka ne.
Eh, to Shekara 4 fa, exactly.
Lokacin shekara 4 ne ake. Ne.
To ana neman shugaban ɗalibai. So aka kai sunan mu mu biyu, guda ya zama shugaba, guda ya zama mataimaki.
Allah sarki.
To su dai kamar yadda na samu labari, kamar su malamai sun fi karkata zuwa ga nawa sunan haka.
Allah sarki.
To amma dai da yake lokacin dai kuma ga shi ga yadda abubuwa suke. To sai ya zama na shi dai shi ya zama shugaba.
Allah sarki.
Ni kuma ni zama mataimakinsa.
Haka ne.
To haka shi ma ba dan ina so ba, tunda ni ban san an bayar da sunan nawa ba, kawai an ce gashi ni ne kaza kaza.
Eh, lallai mafi yawa irin wannan dama a sakandare malamai su suke kasa suke zaɓa, wanda zai zama shugaban ɗalibai na wannan
Eh, malamai suke su ne ke da wannan decision ɗin. Eh, to haka aka yi.
Haka ne.
To ka gani, to a harka ɗin ma haka. Harka ɗin ma Sun wurin ta'alim sai suka danƙara mani.
Daga ta'alim.
Shi ne har yanzu kuma ba su ɗauke mani ba, ka gani.
Ikon Allah.
Ana ta gungurawa.
To matakin firamare ba yi monita ba kenan?
A ni ai ban yi firamare ba.
Oh, to.
A ni da sakandare na fara.
Ikon Allah.
Sai jami'a.
Haka ne.
Kuma ban taɓa koyawa firamare ba.
Ikon Allah.
Eh, na gama makaranta, sunan makarantar suka sake ɗauka ta, na zama malami a wajen.
To.
Sannan na bar su na tafi BUK na ƙaro ilimi, na dawo.
Haka ne.
Kuma na ci gaba da koyarwa.
Allah sarki.
To ina cikin koyarwa ne suka zo da daga ministry suka zo da wasiƙa cewa an kore ni saboda public interest, wani abu mai kama da haka.
Bayani ya gabata. Allah sarki. To. Eh.
Eh, buƙatan al'umma da kuma security. Haka dai suka ce.
Eh.
To shi kenan aka bani takarda na sa hannu, shi kenan muka yi bankwana da su. Bayan ɗan lokaci da suka ga abin ya bunƙasa, ya ƙaru, ya shiga gari, sai suka ce kuma a dawo, a dawo za a linka albashi.
Eh, abin da kuke yi ɗin kenan.
Na ce ai har abada kuma shi kenan dai.
Allah sarki.
To.
Ikon Allah. Dama dalilin kora ɗin saboda wannan ayyukan da ake na tabligi.
Eh, saboda wannan da'awan da ake yi, ana tabligi, ana abin nan haka, sai suka yi kora.
Haka ne. Eh, su kuma basa so a lokacin.
Eh, to kuma sai ɗaliban suka riƙa barin makarantar suna bin mu a can.
To.
Saboda a lokacin mun zo da ƙarfe kaman da dai zawal ta yi haka, ɗaya da ɗan wani abu.
Eh, eh.
Makaranta ana tashi biyu saura kwata.
Haka.
Amma ƙarfe 1 ni sai fomi nake zan tafi in je masallaci.
To.
Akwai masallaci, sai in je in yi sallah. Tun ina tafiya ni kaɗai, hau mutum ɗaya na biyu na biyu uku haka.
Eh. Eh.
Har ya zama in na fita sai da yawa sai a fita. Sai a je a yi jam'in sallah.
Hmm. Haka ne.
To sai masallacin makaranta.
Masallacin unguwa kenan. Ok, na makarantar da aka kore ku.
Eh, cikin makarantar da aka kore mu akwai masallaci, tunda akwai ɓangaren kwana, akwai ɓangaren yini.
To. Eh.
Mu na ɓangaren mu zo mu wuni mu tashi.
Eh, haka.
Akwai ɗalibai ɓangaren kwana.
Eh, wanda ake cewa day da boarding kenan ko?
Yau dai da boarding fa. To masu boko suna ɓangaren kwana, mu kuma da ke Arabic muna ɓangaren day kenan.
Eh. Day kenan. Eh.
To sai in tafi in yi sallah. To sai su
To bayan kun bar makarantar kenan.
A'a, muna cikin makarantar.
Ok, na gane.
Ina cikin malami, ina malami.
A lokacin na gane.
Eh, ina malami a makarantar.
Aha.
Sai in aje koyarwan, sai in tafi in yi sallah, sannan sai in dawo in ci gaba. To sai suka damu da wannan su hukumar makaranta ta damu da wannan.
Hukumar makaranta.
Aka kira ni aka yi min nasiha cewa to ai wannan alkawari ne an sa hannu, bai kamata abin da. Na ce to ai ni alkawarin Allah na fara ɗaukowa, kuma shi zan fara saukewa kamun alkawarin wani.
Hmm. Haka ne.
In na sauke alkawarin Allah da na ɗauko, to sai in yi sai a yi alkawarin wani kuma.
Eh.
To dai suka ga abin ɗalibai na ƙaruwa. To ƙarshe dai ana barin karatu a je a yi sallah.
Duk ana barin karatu a je ayi sallah a dawo.
To shi kenan sai suka ce sun sallame ni, suka kore ni, shi kenan. Daidai kuma na dawo karatu ban daɗe ba.
Hmm.
Na dawo karatu ina lokacin da na tafi ina 07, level 07.
Daga BUK kenan. Haka.
Lokacin da na dawo zai matakin albashi na bakwai kenan, level 04 kai.
Matakin albashi kenan. Eh, eh. Haka.
Ina level 04 zan je level 07.
To.
So ka je ka ƙaro karatu tunda kamar diploma ce aka yi, to za su kai mutum level 07.
Eh. Eh. Haka.
To na yi kaman watanni 7 ko 8 ko fiye da haka ma gaskiya.
Haka. Eh.
Ana processing yadda za a yi tsarin yadda za a yi, ana ta ciccika takardu a kai a kawo nan ma'aikatar ilimi sun samu wannan benefit ɗin.
Eh, a samu wannan ci gaba ɗin.
To ɗan abin da suka wannan ɗan fatara ɗin za su tattaro maka, sai a yi maka arrears na wannan watannin 8 ɗin nan.
To.
Sannan kuma sai a ɗaga albashin mutum.
Eh, da ake ciki.
To duk dai na rasa wayannan dai.
To. Subhanallah.
Saboda kora aka yanzu ba duk wanda babu. Shi kenan.
To gafata malam, bari mu ɗan je hutu na rabin lokaci mun dawo sai mu ɗora.
To insha Allah khairan. To ba laifi.
Masu kallon mu, da fatan ana jin daɗin ita wannan tattaunawa ko kuma tarihi da yake fitowa daga bakin su Malam Yakubu Yahaya Katsina. Za mu je hutu, mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka je. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya tare da Malam Yakubu Yahaya. To gafata malam, ana bayani kan yadda aka samu kora daga wajen aiki.
Na'am.
To tambaya a nan, kamar yadda muka san ɗan albashi bai cika wata sana'a ba, musamman a wancan lokaci ɗin da albashi aka dogara.
Gaskiya ne.
To ya rayuwa ta kasance kenan bayan an kori mutum haka?
To wannan tambayar da kai ita ce tambayar da ta damu su, musamman ɗaliban da muka shaƙu da su.
Allah sarki.
Mun shaƙu da ɗalibai ƙwarai da gaske. Saboda lokacin nakan yi Larabci haka fiye da Hausa.
Allah sarki.
Yadda nake ɗan jagwalgwala Larabcin, to ko Hausa ba na yi haka.
Gashi kuma ko firamare ba a yi ba ta Larabci ne.
A ko ban taɓa yin firamaren Larabci ba gaskiya.
To shi Larabci zai zama ilhama kenan. Ko ladunni.
To ala ayyi halin dai, ala ayyi halin. Shi ma wannan tarihinsa yana da akwai majahudi shakhsi.
To.
Akwai majahudi shakhsi.
Juhudi shakhsi da ke da Haka.
Abin nan juhudi shakhsi. Ɗan bazzala ƙoƙari gaskiya. Tunda lokacin da muka shiga Arab College ɗin, mun iske malamai daga Misra an zo mana da su. Kusan duk lokacin ma Misrawa ne gaskiya, da Sudan da Masar. Ina jin tun da ma aka kafa makarantar ba taɓa samun malamai kamar haka ba.
To, a nan Katsina.
A nan Katsina. Suka zo da Larabawa daga Misra lokacin gwamnatin Balarabe Musa, ina in ban manta ba, ta PRP.
To.
To A matakin gwamna kenan.
a matakin gwamna kenan.
Sun zo da niyya aiki. Kuma sun gina ƙarin ajujuwa wanda har yanzu ina jin ko an ƙara ko ba ƙara ba, ko wancan ne na da, amma dai ya ƙara ajujuwa masu yawa, aka ɗauki ɗalibai da yawan gaske, ya je kwaso malamai daga Misra.
To ita makaranta kamar wace shekara aka buɗe kenan?
A ba zan iya cewa ga lokacin da aka, amma ta waje ido wajen 60 wani abu aka buɗe ta. Mu mun zo ne daga baya.
Wajen bayan shekara 10 da buɗe ta.
79 muka zo.
Haka ne.
To wayannan Larabawan sai zamana irin Larabcin da suke ya ɗauki hankalinmu sosai. Muna buƙatar mu ma mu zama muna yin Larabci ɗin.
Haka ne.
To sai nan daga nan Iran wajen lokacin da aka samu revolution. A nan Iran Ana aika da wata jarida, wata mujalla ana ce mata ko Sautul Wahada ne, wani mai kama da haka, Al-Wahada.
1979.
Da kuma daga Turkiya ana aiko da littattafai na Larabci su ma.
To.
Amma galiban su raddi ne ga shubuhohin Wahabiyawa.
To.
To Larabcin da ake amfani da shi za ka ga Larabci ne haka na zamani haka. Ba irin wanda muka baro a zaure, muka karatun zaure ba.
Irin Larabcin littattafan zaure.
Yau irin Larabcin karatun zaure. To sai muka kallafa ma kanmu lalle muna so mu san usulubin wannan Larabci ɗin.
To.
To lokacin akwai BBC Arabic suna yaɗa abin nan ɗinsu da Larabci zuwa arewacin Afirka.
To.
Irin su Murtaniya, Morocco, Jazair da sauransu.
ƙasashen su Aljazair, Tunis na.
Da Tunis da sauransu haka. To sai yana bi ta nan, yana bi ta nan. Tangaram kuma ake kama.
To da yake yana da ƙarfin antenna.
Yana da ƙarfi sosai. To sai zaman ina sauraron su, ina yawan sauraron BBC ɗin haka ta Larabci.
Haka.
Sai nake jin cewa labarun da aka karanta da Hausa su ne kuma ake karanta da Larabci.
Duk da usulubin Larabci ba irin wanda kuka yi a zaure
Ba kuma usulubin Larabcin da muka yi ba, irin wanda muke yanzu a makaranta.
To.
To sai ya ja hankali na.
Haka ne.
Sai ya zama na duk lokacin da na saurari labaran Hausa, to sai in koma na Larabci, sai in ji nafsu she to kalmomin da ban gane wanda aka faɗa da Hausa, sai in ji sun fassara abin nan ɗin, tunda shi labarin iri ɗaya ne.
Haka ne.
Shi za a fassara da Turanci, da Hausa, da Portugal, da sauransu da sauransu.
Haka ne.
In wannan ya ƙare kuma sai a yi wani.
Allah sarki.
To duk sanda aka faɗi wani abu ko wata kalma ko wani abu, to sai in sa littafi, sai takarda da alƙalami, sai in rubuta.
To.
Abin da aka faɗa na ji da Hausan nan ashe shi ne kaza da Larabci, ko abin da na ji da Larabcin nan ashe kaza shi ne da Hausa.
Haka ne.
To wannan ya taimaka min ƙwarai da gaske. Sai ya zama ta zama kamar wata makaranta. To sai ina ta ƙara zurfafa, sai in haɗa da abin da su malamai suke faɗa da wannan, sai in ji nafsu shay'i. To sai abin ya ta ƙaruwa. To ga ƙwaƙwalwan lokacin tana, alhamdulillah, barakallah.
Ba nauyin komai.
Tana ja.
Haka. Ba nauyin komai, ba hayaki,
Akwai sauƙin nauyi. Akwai sauƙin nauyi. Duk da akwai iyali lokacin.
To, ikon Allah, haka ne.
Ko da na shiga makaranta ina da yara guda uku.
1979.
79 ba?
Haka ne.
Ina da yara kamar guda uku.
Allah sarki. Haka ne. Da haka sai zamana Kora ɗin daga aiki bai haifar da
Kora daga aiki bai abin nan ba. Bai tasiri sosai ba gaskiya.
tasiri sosai.
Saboda ranar da aka kore ni ban mantawa ranar Juma'a ne.
Allah sarki.
Da na zo masallacin Juma'a wurin firi huɗu ba da ake yi, tun da dama ana tashi kamar 12 ne.
Amma mun ɗan koma baya, kun magana cewa sanda aka kore ku akwai wanda kuke tare da su saboda kuna yin Larabci. Kukan yi magana da Larabci, abin ya dame su.
Ok, su ɗalibai ne.
Aha, na gane.
Ɗaliban makaranta wanda sun zo daidai lokacin, musamman 'yan ƙungiyar Izala. Shi yasa muke da zumunci da su.
Allah sarki.
Saboda da yawan malaman sun nan, to alhamdulillahi da falalan Allah mun karantar da su.
An yi aiki tare. Aha, na gane.
Sawa'un na cikin gari ko na wasu garuruwa, tunda duk nan ake zuwa.
Haka ne, yankin Katsina, eh.
Eh, duk nan ake zuwa.
Tunda ita ce babban makaranta ta Arabic.
Tunda nan ce babban makaranta a jiha ɗin ta Larabci.
Haka ne. Eh.
To duk su wane, su wane, su wane duk mun karantar da su. To shi sai suna ganin mu a matsayin malaman su.
Allah sarki. Allah sarki.
Mu kuma ba mu yada su, muna ganin su, muna zumunci da su. So ba mu da wata matsala da su.
A matsayin ɗalibai.
Ni dai shakhsiyan ba ni da matsala da wani malamin Izala.
Haka ne.
A Katsina musamman.
Haka ne. Dama kuma 'yan makarantar Larabci ko haya Muslim da ake cewa, za ga alaƙar malamai da ɗalibai kamar alaƙar malamin soro ne da
Sosai, sosai. Ai halfiyan baya shi yasa.
Haka ne. Ba kamar 'yan boko ba.
Ba kamar na boko ba.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
Ba kamar na boko. To wannan dai lalle ya taimaka sosai. To sun ji raɗaɗi, wasu ma sun riƙa kuka da hawaye.
Zafin. Allah sarki.
Lokacin da nake ban kwana, sun ce masu mahukuntan makarantar zan yi ban kwana da ɗalibai, suka ce ba su yarda a je a koma ba, daga nan kawai gida.
To. A'a.
Ni kuma na ce ban yarda ba sai na yi ban kwana da su.
Aka gwagwarmaya tun a nan.
To sai aka biyo ni duk ajin da na shiga sai a tsaya waje a ji me zan faɗa.
Allah sarki.
To sai in yi bayani gashi gashi, sai ka ga wasu na kuka.
Allah sarki.
To wasu masu suka riƙa iske mu har gida ana.
To me aka ce musu suke kuka?
To shi ne. To dama dai ana gaya masu cewa wannan tafiya ɗin akwai jarabawoyi, kuma komai na iya faruwa.
Eh.
To yanzu ga cikin jarabawoyin dai ga wata ta wannan, yanzu ina muku ban kwana, insha Allahu ta'ala, za mu riƙa haɗuwa ko masallaci ko kan hanya ko wani wuri a gaisa. Wanda aka san A na bayyana musu cewa an kore ni.
Eh, ba a bayyana musu kora aka yi ba kenan. Aha.
Eh, na bayyana musu.
Sabida zuwa sallar azahar.
Eh, yauwa, saboda zuwa sallah. An kore ni saboda zuwa sallah.
Haka ne. Haka.
Saboda haka wanda ya san na musguna mashi ina neman uzuri da Allah, ni dai na yafe ma kowa, ba wanda nake riƙe da shi. Haba sai ka ga mutane suna kuka.
Allah sarki.
Suna kuka suna nuna damuwarsu. To shi kenan, daga nan wasu kama biyo harkar ma aka riƙa yi da su. Masallacin da suka hana a riƙa yin sallah a ciki na makaranta ɗin, to sai da ta kai officially yanzu dai an tabbatar da shi a gwamnatance cewa ko lokacin sallah za a je a yi sallah.
Na cikin makaranta ɗin kenan. Za a bar karatu ɗin.
Za a bar karatun a je a yi sallah.
Ikon Allah.
Lokacin sallah na yi za a je a yi sallah. Yanzu officially an yarda, dole ba yadda suka iya saboda mutane sun tafiya ana ta ko da bani nan an ci gaba da yi.
Eh, dole su An sunnata sunna mai kyau.
Har akwai wanda aka kora, akwai ƙanina Yusuf an kore shi saboda zuwa sallah.
Eh, sabida zuwa sallah azahar.
Akwai wasu 'yan Zaria, wani Abubakar shi ma an kore shi, abokin Yusuf ɗin. Akwai waye haka an kori wasu bayana.
Ah.
To amma daga baya suka ga za su kori kowa ma saboda mutane sun dage sallah sosai, suka halasta officially yanzu ana zuwa a yi.
Haka. Eh.
Yanzu ba haram ba ne a je a yi sallah.
Sai kuma ya zama ana neman ku wurin da aka kora ɗin.
Ni kuma aka ce in je in dawo za a linka albashi. Ce a gaskiya shi ke.
Allah sarki. Haka ne.
To kamar yadda ka ce bayan an kore ni ɗin, babu shakka su malamai abokan aiki wannan abun suka riƙa damuwa da shi cewa to yanzu ina ne makoma.
Eh.
Tun da dama albashin lokacin ba wani albashi ne taka kara ya karya ba. Naira 174 ne.
Haka ne. Ah, a wannan lokacin malam.
174 shine albashin.
Haka ne.
Eh.
Amma dai kamar da yawa a wancan lokacin.
Eh to ya ɗan isa haka nan.
A 8 years.
Eh, 8 years ya isa. Da a lokacin har ma akwai gonar kaji ta makaranta inda take kiwon kaji.
Haka ne. Eh. To.
Ana sayan malamai ƙwai.
Ikon Allah.
Saboda haka duk ɗan lokaci sai ka je cikin albashinka a cire a baka ƙwai kamar kiret ɗaya ne ko ɗaya da rabi ko biyu yadda kake so.
To.
Gobe kuma ko wani lokaci kuma sai a ba wa ne, wani lokaci kuma sai a ba ne, amma ana cire a albashin mutum. Kaga kenan albashin zai isa har a ci daɗi.
To, eh. Lallai fa za a ci ƙwai.
Sai wani lokaci sai ka zo da ƙwai a gida.
Eh, haka ne.
Eh, duk cikin wannan 170 da
Duk, zai zama dai a shekara ta 79 ɗin kenan.
Eh, 70, 70, a'a, 80.
Aha, 80 kenan.
87, ai 79 muna ɗalibai.
Eh. To na'am, haka ne.
83 mun gama.
84 muna ɗalibai a Bayero.
Bayero.
Na koyar shekara guda a ATC. Ka gane, 84.
73, 83, 84. Haka.
84, 85 ina BUK.
Haka ne.
Da anan ne muka haɗu da su malam.
To, na gane.
To bayan na dawo kuma sai na ci gaba da koyarwa.
Ya, bayan an dawo daga BUK.
Na dawo daga BUK.
Shekara 2 aka kenan.
87, shekara 3.
Shekara 3.
Eh, 87 muka dawo.
Na'am.
Shi kuma zuwa 88. To 88 ne aka yi kora.
To, ikon Allah.
An lura?
Eh.
Yawwa, to 88 da aka yi kora sai na ɗauki jakata.
Dama kun ce ran Juma'a ne.
Ran Juma'a ne, sai na wuce masallaci, dama zan je in iske an shirya kayan sauti sai mu yi magana. Sannan
To dama kuna da lasisin wa'azi kamar yadda kuka ce a A lokacin.
A bi iznihi.
Oh, bi izini. Shi ma lasisin lokacin an yaga ke.
An yaga lasisi malam.
A 88 ne.
Eh, an yaga, eh.
Haka. An bar Fitiyano a lokacin.
A lalle na bar Fitiyano.
Eh, ana tare da su malam a harka Islamiyya.
Sai dai muna gaggaisa, ana ta gaisawa, ana zumunci, iyayenmu ne, abokan karatunmu ne da sauransu, amma dai a ƙungiyance to ba na cikin ƙungiya ɗin.
Haka ne. Ba a Haka ne.
Eh, to daidai lokacin sai ya zama da na zo na yi jawabi, na ɗaga takarda ɗin na nuna ma mutane cewa to ga yanzu ni na samu shaida ta akan cewa na yi bara'a daga wannan zaluncin da ake wannan kaza kaza da sauransu. Ga shi ma abin da ya faru.
A makaranta inda ake koyarwa.
Eh, mutane suka nuna tausansu da sauransu, dan shi kenan ɗauki jakata ma na yi na gida.
To.
Dama ran Alhamis da daddare wani ikon Allah sai ne wani mafarki.
To.
Sai ne mafarkin wai ina sanye da wasu kayayyaki haka.
Daren Juma'a kenan.
Daren Juma'an fa. Sai ne mafarki ina sanye da wasu kayayyaki tsofaffi haka sun yi datti sosai. Amma kuma sai na je na cire su, sai ga wasu sababbin kaya bulaluwa.
To.
Bulu mai haske haka.
Eh.
Kyawawan gaske. Sai na zuba sababbin kaya.
To fa.
A'a. Shi wannan mafarki me yake? Ɗinki za ni ko me wani zai bani ɗinki, sabon ɗinki ne.
Allah sarki.
To da safe zai je sai aka kore ni, zan ce to wannan shine sabon kayan da An tuba tsoffin kayan za a sa sabbi.
Za aka sa yanzu. Za a sa sabon kaya.
Shi ne fa.
Ikon Allah, sai ya gano fassarar mafarki.
To wani ikon Allah ina gama jawabin muka koma gida. Akwai wani bawan Allah ya rasu, Allah ji kansa, Alhaji Mai Nasara.
Allah sarki.
Eh, ɗan kasuwa ne mawadaci, muna tare da shi.
Eh.
To yana da maili ƙwarai da gaske.
Yana da maili zuwa ga addini kenan. Haka ne, yana bibiya abin da ake.
Yana daga cikin dattawa da suka karɓi wannan kira. Ba ma ɓoyo ke ba, shi ma aka fara kamawa a Katsina. Kamun a kama ne ma a Katsina 'yan sanda shi suka fara kamawa.
To.
Saboda yana da abin hannunsa, kuma suna ganin kamar shi yake ɗaukar nauyin ita tafiya ɗin.
Haka ne.
Eh, to ko da suka kama shi suka yi mashi barazana dai haka nan, amma dai bai tsorata ba cikin ikon Allah.
Allah sarki.
Ya ce an ci gaba da abin da ake yi.
Eh.
To sai ya aiko mun da iri manyan kaya. Babban riga da ya ciki da wando da naira 10,000.
Mafarki ya tabbata. A wannan lokacin.
A wancan lokacin.
10,000.
10,000 Albashi shekara guda ko fiye da haka ma.
Ya lullunka albashi. Ikon Allah.
To ma sai ya yanka min kaman albashi ɗin.
Shikenan.
Ya zama duk wata ɗaya ba a cika wata biyu. Ba a taɓa cika wata biyu har shekara 3 da ta wuce ko 4 da ya rasu. Ba a taɓa.
Wai shekara 3 ta wannan lokacin Allah sarki.
Eh, bai wuce shekara 3 yanzu da rasuwa ba ko 4 ya kashi kenan.
Eh.
Ko shekara 2 ma haka zan ce.
To Allah ya ji kansa da rahama.
Ilahi amin. To ba a taɓa wata 2 cikakke ba ba tare da ya aiko da wani abu ba.
Eh.
Ce malam tausan ka nake ji. Ba ka sai ba ka sayarwa.
Allah sarki. Allah sarki.
Sai ya aiko, tun yana aiko da 10,000, 20,000, har suka koma 50, har suka koma 100, har suka koma 200 ma.
Lallai yana da wadata, masha Allah.
Mawadaci ne daidai gwargwado, alhamdulillah.
Eh.
Lalle kuma baya son a sani.
Allah sarki, a ɓoye yake.
In ya kira waya sai ya ce malam aiko. Sai kuma sai a je daidai sallah asuba, bayan an gama sallah asuba yana nan yana zikiri har rana ta fito, sannan ba kowa ya fito da su a aljihu sai ya miƙa sai ya shi kenan. Shi bai son a sani kuma bai so a je a ce, bai so a ce an gode.
Ikon Allah.
Sai wace ce ba malam. Wannan abu da bai taka karya karya ba, godiya me za a yi? Ai ni dai abin da nake so wurin Allah Maɗaukakin sarki ba ni so in sha wahala.
Allah sarki.
Ya ce to Alhaji Allah ya tsare mu daga wahala. Shi bai so ya sha wahala wurin Allah, bai so ya koma ya je lahira ya sha wahala.
Allahumma amin. Allah ya gafarta masa.
Wata rana sai ce mani malam na yi mafarki.
Allah sarki. To.
Ce Alhaji me ka gani?
Allah sarki.
Eh, sai ce wallahi malam na je gidan Imamu Ali.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ne sallama, assalamu alaikum. Assalamu ne ya ce so uku. Sai can aka ce wa alaikum salam. Yana tsaye bakin ƙofa sai Imamu Ali ya fito. Alaihi salam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sai ya gan shi sai ya ce mashi a'a Alhaji Mai Nasara kai ne?
To shigo. Ya ce yana shiga sai ya farka. Na ce Alhaji ka shiga kenan insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Duk jawabin da aka yi masallacin Juma'a ko wani wuri sai an samu mai ƙasar ɗin.
Allah
Yana da ƙatuwar rikodarsa kullum bai hira, bai zuwa ko ina hira. Sai ya saka ƙasar ɗin ya ta ji.
Allah sarki.
To da'awan ta yi masa tasiri ba kaɗan ba. Kuma ya so ganin fitowar su malam da Allah bai nufa ba.
Eh, haka ne. Allah sarki. Allah sarki.
Sai ya zama Allah ya karɓi rayuwarsa.
Allah sarki.
Mutumin kirki ne.
Allah ya gafarta masa.
Kamar wannan daidai wannan lokacin maulidi ɗin haka. Duk wani wanda aka haifa a daidai wannan lokacin aka yi masa haihuwa ya sa ma ɗan suna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ko ya sanya masa suna, ko mace ce Amina alaihi salam, ko Khadija, ko Ali alaihi salam.
Alaihi wasallam.
Duk wannan guda huɗun to zai ba da ragon suna, zai kuma ba da tallafi.
Alai arziki yayi.
Zai ba da tallafi. Sannan kuma ƙofar shagonsa kullum akwai canji na almajirai masu karɓan sadaka. Da'iman akwai wannan canji ɗin.
Allah sarki.
Sannan akwai na manya kuma wanda su kuma ba suna bara ba ne amma dai mabukata ne.
Allah sarki.
Kowa da kasansa. Kullum kowa zai zo ya karɓa. Wani ma zai ƙwanƙwasa masa da asuba ya bayan sallar asuba ya karɓa ya wuce.
Allah sarki. Allah sarki.
Bai ƙosa, bai taɓa ƙosawa ba. Allah ya kai mutumin kirki, mun yi rashi babba.
Eh, a dole ne. Al'umma za su yi.
Lasifikokinmu shi yake tun yana ba mu batir na irin na fitila na torchlight mu sa amplifier, dan lokacin amplifier bisa kafaɗa nake ɗauka.
Eh, wanda ake sa. Eh, ikon Allah.
Sai in ɗauki amplifier bisa kafaɗa, sai in riƙe loudspeaker ga hannu.
To.
Sai in je in haɗa, sai in sa microphone, sai in yi jawabi. In an gama in kwankwance in ɗaure, sai in dawo da su gida.
To.
Shi ke ba Eh, yau lokacin muna ina ni kaɗai.
Lokacin kuna ku kaɗai?
So lokacin Eh, wajejen wannan lokacin fa.
Wannan 1988 kenan. Haka.
To sai ya ba mu batir a je shagon tun ɗan kasuwa yana sai da irin waɗannan abubuwa ɗin, sai a zuba batir ɗin.
A karɓa.
Wannan satin aka gama batir ɗin aka yi yau, Juma'a ta gaba aka yi, to sun mutu sai a cire.
To.
Sai masu rikoda da rediyo sai su zo sai su saya, sai a ƙara kuɗin a yi wani abu.
To.
Wani abu da su.
Haka ne.
To shi yake ba mu wannan batir ɗin.
To.
Har ta kai wani ya karɓe shi, sai na ba mu batirin mota. A caza batirin mota sai a kawo sai a maƙala da shi ake, ya fi ƙarfin wuta.
Eh. Haka ne, ya fi wancan.
To har ta kai yanzu an samu injin ake kunnawa.
Kunnawa. Haka.
To shi Alhaji Manasa shi ke sayan injin ɗin, shi ke sayan lasifikokin, shi ke sayan dukkan. Sai ce malam na ji lasifika na gardama. Me ke faruwa ne?
Eh.
Sai a ce Alhaji ai kaji kaji. Sai ce nawa ne? Sai a yi estimate, sai a ba da, sai a je Kano ko a tafi Kaduna a siyo kayayyakin. Sabbi fil, a yi sabon zubi.
Ikon Allah. Kayan magana shi yake ɗauka.
Kayan magana. Har yanzu muna da sauran kayan magana da ya saya mana.
Allah, Allah ya kai ladan zuwa kabarinsa.
Kuma gashi ilahi amin. Gashi har yanzu mu samu dai wanda ya maye mana gurbinsa ba gaskiya.
Allah sarki. Tsawon shekara 2 nan haka.
Ta wannan ta wannan janibin da ya zuwa yanzu, amma muna fata.
Eh, haka ne.
Muna fata. To shi ya yi abun kyakkyawan fahimta cewa lahira ake nema.
Haka ne. Eh.
Ba ɗaukaka ko girma ko matsayi ake ko shuhura ba, lahira ake nema.
Ƙwarai da gaske. Eh. Shi ma kuma lahira yake nema.
Shi kuma lahiran ya ce za ni ce ta da mu je.
Eh, gaskiya ne.
To kuma sai ya ga hanya sai aka tafi tare da shi.
Allah sarki, to Allah ya sa can ya fi nan.
Eh, har tattaki ya mun je da shi a Zaria.
Na 40.
Wannan na 40 ɗin, wannan na ƙarshen nan wanda aka yi mai yawan jama'an nan. To in ka lura a sahun sallah yana nan cikin sahun sallah ta shi muka yi sallah azahar da la'asar a nan filin nan.
Eh, wanda daga shi ƙila aka rage. To. Eh, na kusa da Husainiya.
Inda aka yi. Eh, na kusa da Husainiya. To da shi muka yi sallah nan.
Haka.
Ya ce shi dai yana so ya je kamun ya bar duniya. Yana so ko da motar shi bai ma tafiyar ta gagara lokacin wajen shekara 80 ake magana.
Allah sarki. Eh. Eh.
Eh, to da aka je kusa sai ya sauka ya tattaka ya tattaka aka je aka gama ya dawo gida.
Haka ne. To Allah ya gafarta masa.
To ilahi amin.
Allah ya sa can ya fi nan.
Ilahi amin. Allah ji kansa ya albarkaci zuri'arsa.
Allahumma amin. Masha Allah.
Na'am.
To shi wannan lokaci zuwa 1988 kenan ya zamana kuna yin shi wannan wa'azi da wanda ake ɗauka a kafaɗa.
Eh.
Zuwa masallacin Juma'a kenan.
Eh, zuwa masallacin Juma'a kenan.
Za a iya kiransa da free huɗuba a lokacin ko kuwa dai?
Eh, free huɗuban ne. Eh, free huɗuban ne.
Aha.
Tunda ba an gama roƙon ruwa kwana 40 aka yi ana roƙon ruwa ɗin. Eh, ana salatu istisqa a masallacin Idi.
A masallacin Idi kenan. Haka.
To da aka samu ruwa Allah ya kawo ruwa.
Eh.
To sai muka yi intiƙalin a wannan shekarar sai muka ciro wa'azin daga can muka dawo masallacin Juma'a.
A ita dai wannan shekarar. Na gane.
Muka ci gaba da yi a masallacin Juma'a.
Eh.
To tun daga nan dai da muka fara.
Eh, kusan za a ce free huɗuba na Katsina masallacin Juma'a daga 1988 ya fara.
To eh, daga ma 80 kusan 80, 87 muka fara. Eh, ai 86 aka yi fari ɗin. Aka yi wa'azin ƙarshe ƙarshe.
To na'am. Eh. Haka ne. Lokacin kuna Kano kenan.
To kuma eh muna ina Kano makaranta.
In an zo hutu kenan.
Na zo hutu.
Eh.
To tunda an koma makaranta, sai ƙarshen shekara sai muka dawo.
Wannan hutun da kuka bayani a baya.
Yauwa, wani hutu na gaba.
Dogon hutu na noma.
To da muka dawo ɗin nan, to shikenan, sai wa'azin da muke a can sai ce to yanzu ya dawo nan.
Haka ne.
Sai muka zo muna yin masallaci. Saboda haka shekarar mu 30 muna wa'azi a masallacin Juma'a. Dan 27 aka kore mu daga masallacin Juma'a.
2007?
Eh, 2007. Eh, aka kore mu.
A 2017 kila.
Eh, 17, 2017.
2017.
Eh, to shekara 30 cur muka yi muna wa'azi a wajen. Eh, muna Inda ka ga ba a yi ba.
Haka ne. Zai kasance bayan waƙen Buhari kenan aka kore.
Bayan waƙen Buhari, Eh, sosai.
2015.
Saboda lokacin mun yawaita jawabubbuka da rally. Har da 'yan uwa mata duk suna shigowa masallaci, farfajiyar masallaci, ana rally, ana ɗaga hotuna, ana jawabai.
Haka ne a cikin Haka ne.
To dai shi ne dai da suka ga cewa ba za su iya aminta da wannan ba.
Haka ne.
Suka kawo jami'an tsaro, suka can ma da sun niyya shi sarkin ma za su kashe da liman.
To. To.
A madadinmu su kashe sarki da liman.
Alaƙa
To, wannan shine abin da ya faru.
Ikon Allah.
To da suka ga wannan bai yiwu ba, saboda ƙarfe 10 na safe na samu wannan labarin. Cewa to ga abin da aka shirya, an ɗauko 'yan banga daga Batsari da sauran wurare haka, waɗanda za su tada yamutsi.
In kun je masallaci.
In mun je masallaci. Kuma ƙarshe dai sun ga target ɗin, target ɗin shine sarki da liman. Kamar yadda aka yi ma 'yan uwa na Kaduna, aka yi targetin Malam Dahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya. Aka yi targetin ɗinsa. Lokacin sai malam ya ce su janye su bar masallaci ɗin. Suka bar masallacin, sai ga 'yan banga sun cika masallaci ba 'yan uwa. Saboda an samu labarin ga abin da ake so a yi.
Eh, haka.
To mu ma sai muka samu labari ƙarfe 10. Yanzu awa 2 kawai ya rage mu tafi masallaci.
A fita Masallaci.
To nan da nan ka san 'yan uwa suna da network, nan da nan kamun ka ce menene cewa kar wanda ya je masallaci yau, kar wanda ya je masallaci.
Akwai waya. Haka.
To ba wanda ya je masallaci. Kawai sai ga sarki da 'yan banga da 'yan tauri da jami'an gwamnati masu suit da kwat kwat ɗin nan da masu ba.
Sai
To da muka dawo next sai muka yi bayani. Cewa to ga abin da aka shirya.
Sati da mai zuwa kenan.
Eh, a'a, an ɗan daɗe gaskiya amma ba mu dawo ba saboda mun ga cewa takon nasu mai tsanani ne.
Haka ne.
Kuma komi za su iya yi.
Haka ne.
Idan ma Allah ya sa shi gwamnan a wannan lokacin, wannan Aminu Masari, yana kallon abubuwa da idanu na dattawa, na dattako.
Haka ne. Haka.
Shi dattijo ne gaskiya. So bai biye musu aka yi abin da aka yi sauran wurare ba. Lalle bai biye musu ba, ya nuna dattako ƙwarai da gaske.
Haka ne.
So duk abin da ya ɗin nan haka. Sai daga baya ma muke jin ya abin ya faru.
Ikon Allah.
Ai mun yi zama da shi lokacin da ita gwamnati ta rufe mana makarantunmu na Fudiya. To sai muka fara addu'a wurin cikin azumi bayan tafsir muna addu'o'i masu zafi haka.
Haka.
Cewa Allah ya haramta ma wannan gwamnatin da gwamnanta da masu tafiyar da gwamnati, Allah ya haramta musu alkhairan duniya da lahira.
Allah, subhanallah.
Saboda su rufe mana makarantu, muka ce a gaya mai ƙananan yara a wurin sahur da wurin buɗe baki. A wani shekara ai ya aiko ya ce da Allah a zo a buɗe sabon shafi.
To. Eh, lallai yana kallo da idanu ina dattako.
Yana kallo da idanun dattako.
Ya san yara ma'asumai ne suka yi addu'a to.
To shi ne. To sai muka je muka zauna da shi. Amma ba gidan gwamnati ba. Ya ce gaskiya ni ba zan je gidan gwamnati ba. Sai ce to ai shi ya zo gidana sau biyu. Ni me yasa ba zan je inda yake ba? Ce a lalle ni wannan ni matsaya ta ce ba zan je ba.
Allah sarki.
Sai dai mu je masallacin Juma'a a zauna. Ya ce ai masallacin Juma'a yayi fili da yawa. Sai ce to mu je gidan liman, shine uban kowa.
Shi kenan.
Sai ya ce yayi lungu kuma. Da shi ke da abin da za a yi, a samu wani wuri ba gidan gwamnati ba, masallaci ba gidan liman ba.
Shi kenan.
To sai aka samu wani gidan wani mawadaci attajiri aminin su,
To.
Alhaji Dahiru Mangal.
To Allah sarki.
Lokaci sai aka sai ya ba da aron gidansa lokacin, sai muka je muka zauna.
To Allah sarki.
To nan muka zauna da shi muka tattauna. Muka kai masa documents, takardunmu da duk wani abu wanda ya shafi sun ɗauka kaman wato ba mu da alaƙa da kowa.
Yake nuna babu izini, ba tsari, ba bin doka.
Second primary and second abin nan nursery and primary ɗinmu ga tun shekara kusan 10 da ta wuce a wannan lokacin muke da rijista da sa hannun kwamishina.
Aka mata rajista.
Muna da secondary, ita ma muna processing buɗewa, ta kai kashi 80% na takardun, kammala takardun muka kai masa.
Fasfuna na da na yi amfani da su tafiye-tafiye na kai, ba inda aka taɓa tsare ni ko aka kama ni da wani laifi. Takardu gidan yari da suka aiko mana na yabo na muna kai tallafi.
Haka.
Hotuna na aikin gayya, 'yan uwa Harisa suna share titi ko suna gyaran makabartu ko suna riƙe asibiti in an yajin aiki.
Haka.
Duk muka tattaro muka kawo masa, ya duba ya gani. Ce to ai ni labarin da ke zo min cewa ba ku da alaƙa da mutane.
Ikon Allah.
Ba ku da alaƙa da mutane sam sam sam, kawai ku wasu mutane ne kaza. To ai sai gashi nan, ya ce ku je ku buɗe makarantun ku.
Shikenan, a matsayinsa na gwamna.
A matsayinsa na gwamna. Ya ce ai ni an kaman ba laifi na ba ne, kar ku ga laifi na, ba laifi na ba ne.
Allah sarki.
Sarki ya kira ni.
Eh.
Ya ce mani wayannan mutane ya kamata a san yadda za a yi da su. Shi kuma sarki ba shi ya sa kanshi ba.
Eh.
Shi kuma malamai ne suka je suka yi gungu da Izala da ɗariƙa suka haɗa kai suka je suka kai ma sarki kuka. Shi kuma sarki ya kai ma gwamna, gwamna kuma ya ce to ai shi bari ya yi abin da yake iya yi. To shi ne aka samu wannan har-har ɗin na cewa mu bar masallaci.
Ikon Allah.
To da muga haka sai muga cewa to wayannan mutanen komai za su iya yi.
Eh.
Tunda ita federal government ita ke da security, sojojinta da Kuma suna son su samu dama su mai da Katsina kamar Zaria, yadda aka abin da ya faru Zaria su yi shi a Katsina.
Eh, ƙwarai, suna sama da gwamnati. Katsina. Katsina, haka.
Sai muka ce mu bar masu masallaci.
Haka ne.
To sai muka koma nan gida muke karance karancen mu da sauran abubuwan, duk nan muke gida.
Haka. Har zuwa lokacin da abu
To sai zama ma ya fi da'awar da muke yi.
A masallaci.
Saboda mutane sun ga cewa wato an kautar da su daga shiga wani hatsari ko sa garin da al'umma cikin hatsari.
Haka ne.
Sai ma da'awan ta ƙara bunƙasa.
Sai suka dawo nan suka
Muka ƙara samun haɗin kan mutane da ganin cewa ashe ba ana nema musu sharri ba ne.
Eh.
Wato ainihin yanayi ne.
Ƙwarai da gaske.
Abin da muka faɗa can baya cewa wata rana sai an ga soja nan, sai ga soja cikin masallaci.
To ya mata wala ana ɗaga mana hannu, lokaci ya ƙare.
To, insha Allah, To, shi kenan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Za mu tsaya a nan sai kuma zama na gaba insha Allah.
To, insha Allah, khairan, insha
Muna godiya sosai da wannan amsa gayyata da kuma lokaci da aka bayar.
insha Allah. To, babu laifi.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To, ilahi amin, ilahi.
To masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin shi wannan shiri mai taken Baƙo na Musamman, wanda Malam Yakubu Yahaya Katsina ya albarkaci wannan fili namu. A nan ne za mu dasa aya, sai kuma a zama na gaba za a ji mu da ci gaban shi ita wannan hira ɗin insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.